Alhamdulillahi rabbil alamin. ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وبعد. Bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina muku fatan alkhairi, ina mana lalle maraba da zuwa wannan masallaci mai tarin albarka a wannan gari mai albarka. Ina addu'a ta musamman ga wanda ya gina wannan masallaci, Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. Da duk wanda yake taimakawa wajen gudanar da wannan wuri da ilimi da ilmantarwa da ciyar da shi gaba, Allah ya ciyar da shi gaba. Mutanen Daura, ina muku wato murna da samun wannan babban wuri na addinin musulunci. Allah Ubangiji ya sa ya zama dalilin samun rahamar mu. Idan kun bani izini, insha Allah ta'ala ina so ne za mu tattauna da ku akan wasu matsaloli da suka shafi mata kawai, larurori da suka shafi mata, suka shafi rayuwarku, suka shafi addininku. In faɗakar da ku ba don komai ba saboda a gudu tare a tsira tare. Zan yi magana gaba-gaba. Gabar farko zan yi magana ne akan kwalliya da adon mata a musulunci. Ai kuna son kwalliya ko? Kuma kuna son ado ko? Alƙur'ani ya yi bayani akan ku mata. Daman ku halitta ce da ba a san ku da ƙazanta ba. Allah ya ce awa may yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Malaman tafsiri suna bayani akan kwalliya na mata da adon mata. A duk mata a duniya wacce take kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ta ba mu labari dangane da rayuwarta da Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai Nana Aisha. Amma abun mamaki, hatta Nana Aisha tana yin lalle. Nana Aisha tana ɗaura sarƙa, sarƙa dai da awarwaro da zobe. Idan kin ga mace ta saka sarƙa, ta sa awarwaro, ta sa zobe, ai kwalliya ce da ado. Yaƙi aka je daga cikin yaƙuƙuka, aka zo za a dawo Ghazwatul Muraisiya, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari. An zo an yi tafiya, an sauka ana hutawa a hanya, kowa ya sauka daga kan abin hawan shi. Nana Aisha ta tafi zagayawa buƙata na ɗan adam, sai ta wullar da sarƙarta ta wuya. Abin mamaki, saboda tsabar muhimmancin kula da miji, ki duba malama, yaƙi za a tafi, amma wallahi sai da Nana Aisha ta rataye sarƙarta. Yaƙi fa, ba irin ki ba. Kitso nan sai an jefa miki 200, tashi ki je ki kitso ga 200. Haba, kin tozartar da mata, kin kunyata mata. A riwaya aka ce da aka zo za a tafi, abokin tafiyar da zai ɗauki ko ya ja ragamar dabbar da za a tafi da Nana Aisha take hawa a kai. Ashe Nana Aisha ta tafi tana neman sarƙarta da ta faɗi, sai aka zo aka ɗauki abin hawan aka tafi, ba a san cewa ba ta ciki ba. Ta ce a lokacin ban yi nauyi ba, ban yi ƙiba ba, kuma saboda wani kima da daraja, ashe a wannan lokacin in mace za ta hau raƙuma ko za ta hau doki, ba irin yadda namiji yake hawa take hawa ba, saboda su suna kula da mutuncin kansu. Sai a yi mata wani ɗaki, wani bukka. Ba a barin mace ta hau raƙumi ana hango ta daga nesa, mace ta wuce wannan darajar. Sai an mata wani darbuka, sai a sa ta a ciki, sai a ɗora ta akan raƙumin, a ɗaɗɗaure. Yana tafiya zalau zalau zalau, amma mutum ne a ciki. Da haka mai ɗaukan da ya zo ya ɗauka tana ciki. Ta ce lokacin ba da nauyi, ya ɗauki abin hawan ya tafi, ashe ya baro ta. Me dalilin barinta? Ta je tana neman kaza ne. A riwaya aka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a wata riwaya, a zo a tafi, a zo a tafi, ashe na Aisha ta tsare Annabi. Me ya faru? An je nemo mata sarƙarta ne. Annabi ya ce duk a je a nemo. Ku duba wannan kuma hikima ta girmama mace. Sarƙarta ta bari, amma duk rundunar yaƙin da za a tafi sai da aka tsaye da ita. Har sai da aka je wajen Abubakar aka ce yanzu wannan baiwa Allah ba za ka mata magana ba, ta riƙe Annabi ta hana shi tafiya akan sarƙarta da ta ɓata. Annabi ya ce sai an nemo. Kin ji maza masu kula da matansu.
Akan sarƙa ya tsaye da rundunar tafiya, ba irin naki ba, sai dai haƙuri ɗan alallaba. Muhallin shahid ni abin da ya dame ni wannan sarƙar. Yanzu ya kamata mata aure ta zauna a gidanta ba ta da awarwaron hannu, ba ta da zobe, ba ta da sarƙa, ba ki da kayan kwalliya. Mazan wannan zamani yaya za a yi a yaƙe su in ba musu kwalliya ba? Ka yi kwalliyar ma yaya ka ƙare, ballantana ba kai ba. Kun gane wannan gabar? To wannan lacca gabar farko a cikinta zan yi magana ne akan kwalliyar mata. Iyayena mata, idan kuna son zaman lafiya a gidanku da mazajenku, to ku gyara jikinku. Zan fara muku da kissar Ummu Hakim da za ta aurar da yarta. Ta ce, ina miki nasiha a matsayinki na amarya, za ki je gidan miji ki kula da abubuwa kamar haka. Ta ce da ita, karki kuskura mijinki ya sa hancinsa a jikinki, a wani ɓangare na jikinki ya ji ɗoyi. Namiji kamar jariri yake, inda zaman lafiya ko ina yana iya sa hancinsa a jikin matarsa, ko a kanta, ko a jikinta, ko a hannunta, ko a bayanta, ko a ina. Ta ce, ina baki shawara yake yata, kar ki bari mijinki ya ji wari a jikinki. Ke ma badauriya ko badauri ko yar daura, ina gaya miki, kar ki yadda ki wulakanta kanki, mijinki ya ji ɗoyi a jikinki. In baki da turare, wallahi akwai ruwan rijiya. In babu na rijiya, akwai na famfo. Ruwa shine maganin komai. Wata ta ce, ni wallahi ƙaryan namiji ya ga ƙazanta ta, wallahi bai isa ba. In ce an gaishe ki baiwar Allah. Ta ce ni sai dai in ga ƙazantarsa. To irin wannan matan su ake so. Manzo Allah idan ya zo zai yi baccin rana a gidan ɗakin Nana Aisha, akan cinyarta yake filo. Ko baki ji ba? Kansa yake ɗorawa kan cinyarta ya filo, saboda tsaftarta, saboda kulanta. Annabi idan ya zo zai sha ruwa sai ya ce wa Nana Aisha sha. Wata rana da ya zo ta sha sai ce, nuna min inda kika sa bakinki, kofin ƙwaryar inda kika sa bakinki ka sha, ta nan ni ma zan ɗora bakina na sha. Malama ki ji soyayya ta gaskiya da gaskiya. Ba irin ki ba, kin zo kuna hira mai imi gida, ana hira ana magana yana eh ina ji, ya kare hannunsa haka, ina jinki ina jinki. Kin san me wannan? Wato wata malafa ce yasa ya kare saboda karki bugo shi da yawun bakinki mai doyi. Ki gyara. Na ga wata ranta a ɓace, bata ji daɗin wannan magana ba, Allah ya baki haƙuri. Amma ni dai abin da ya dame ni, na san halin maza da yawa, wallahi idan ba ku mutunta kanku kuka yi kwalliya da ado a gidanku ba, wallahi mijinki gudunki zai. Ko kin san cewa akwai mazan da zama haƙuri suke da matansu? Ko kin san cewa akwai wanda ya zo ya ce, malam zan rabu da matata, me ta maka? Ya ce ba ta da matsalar yin abinci da wuri, ba ta da matsalar ladabi da biyayya, ba ta da matsalar ibada, amma matsala ta da ita ƙazama ce ta fitar hankali. Ashe ƙazanta takan kori mace a gidan mijinta ba ta sani ba. Ƙazanta takan sa a yi miki kishiya. Ya ga wata yarinya gangariya a waje, budurwa mai kwalliya, kin san 'ya'yan zamanin nan malama akwai ado, ya kakali ya kakali kyalkyal kyalkyal haka take tafiya. Su suke ɗaukan hankalin mazajen ku ai. Sai ki je yana cewa abokinsa, ka anya ni ba zan tafi Ƙaraye ba kuwa, ina ne Ƙaraye? Ashe wai ƙari zai tafi, wai shine Ƙaraye. In kin ji mai gidanki yana cewa zan tafi Ƙaraye, to ba fa ƙarayen Kano za shi ba, zai je ƙari ne. Wataƙila wallahi baki sani ba, baiwa Allah ƙazantar ki ta jawo miki, ki gyara. Nana Aisha an gaya mana a ɗakin ta har labule akwai, ta yi kwalliya ta yi ado duka akwai. Nana Aisha ta tara mata, Tana koya musu yadda ake tsarkaka daga jinin al'ada saboda tsafta. Manzo Allah ya gaya musu a hadisi ya ce duk matar da ta yi al'ada a cikin ku in za ta tsarkaka ta nemo auduga, duba tsafta, ta nemo turare, duba tsafta, ta goge, ta goge. Har wata mata take tambaya annabi kamar yaya ta goge, sai na Aisha ta fisgo hannunta ta ce zo da Allah, ke baki gane abin da ake nufi ba. Ta ja ta ɗaki ta koya mata ga yanda ake yi. Idan mace ta yi al'ada za ta ɗauki auduga, ta sa audugan nan, ta sa mai turare, ta tsaftace. Wai dan me? Saboda kar mijinki ya zo ya ji warin wani abu, jinin al'ada yana da ƙarni. Yanzu mata kuna da uzuri ku zauna da ƙazanta. Wata ta yi al'ada, audugar ta ta al'ada ta zubar da shi a toilet, mai gida ya zo ya ga jini. Ba ƙauye ya ce ke? Yanzu ba a barin mai gida ya ga jinin al'ada, ba a bari. Wata ta zo ta yi tsuguno a toilet ba ta yi fuloshin ba, mai gida ya zo ya ga jini, ba a yi. Tafi da ruwanki a bokiti, kina gama ki fuloshin ba zai gane ba. Wata ta bari ya bata mata sutura, ba a yi, an daina yi, wannan ƙazanta ce. Akwai matar da ta ce tun da na yi aure mijina bai taɓa ganin jinin al'ada na ba, ɗigon jini bai zai gani ba. Na'am, wannan shine mata, ita ce mata ta ƙwarai. Amma wata daidai underwears ɗinta, ƙananan kayan da take sawa ta yi amfani da shi, wallahi haka take barinsa a barkace. Ku gyara ku da darajar ku yana da alaƙa da kwalliyarku da adonku a gida. Wannan gaba ta farko kenan. Akwai abubuwan da aka haramta kada a yi. Akwai ado da mata suke yi wanda ya saba wa shari'a. Zan fara yin shimfiɗa da shi kafin na zo sauran bayanai. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, riwayar Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Wata rana manzon Allah ya tsine wa wasu mata kamar haka: la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alwashima wal mustawshima wal wasila wal mustawsila wal mutafallijati lil husni. Wasu mata ne masu wata ɗabi'a. Annabi ya tsine wa duk macen da take zuwa ta yi zane, ta farka fuskarta, ko ta yi tatu a jikinta, ko a yi zane a fuska ko a kunne ko a ƙasan gira ko a saman gira ko wani abu. In dai za a sa aska ko wani abu a zana jiki da sunan yi wa miji kwalliya ko ado, haram ne, karki yadda ki. Ɗaya kenan. Masu ƙarin gashi, alwasila wal mustausila. Annabi ya haramta mace ta je ta ɗebo gashin doki ko gashin wani ko gashin wata ta je ta ƙara a kanta. Annabi ya haramta, ya ku iyaye na mata, kada neman burge miji, kada neman jin daɗi, kada neman nuna kwalliya da ado, kada dan ɗaukan hoto da yin status a turawa miji, ki je ki saka gashin da ba naki ba. Allah ya haramta wannan. Kowaye ku za a yi wa. Da wacce ta yi ƙarin gashin, da wacce take sana'ar ƙarin gashin, duk tsinannu ne. Da wacce take tsaga jikinta, da wacce take sana'ar kekketa da tsatsaga jikin mata don kwalliya, tsinannu ne. Ta uku da annabi ya tsine mata ita ce mai ƙirƙirar wushirya da gangan. Allah ya yi ki ga yanda kike, amma sai da kika je kika kai kanki asibitin haƙori, aka je aka fitar miki da wushirya don ki ƙara kyau. Almutafallijatu kenan lil husni, ba wacce take da ciwo ba ko larura. Akwai wanda haƙorin ne ya mutu ya lalace, tsutsa ta shiga, sai ta je aka kankare, aka cire tsutsan, aka cire haƙorin, sai ta zama tana da mushirya. Wannan ba ita ba, a'a, wanda kawai dan ta yi kwalliya, in ta yi dariya mijinta ya gani. Haramun ne yin wushirya da Allah bai baka ba. Wannan kwalliya ne da mata suke, kwalliya ce da mata suke yi a zamani don burge miji ko neman miji.
To bayan wannan daga cikinsu, wannan hadisi Abdullahi ibn Mas'ud ne, riwayar Imam Ahmad, Allah ya yarda da shi. A wata riwayar ta Ibn Umar, la'ana alwasila wal mustawsila wal washima wal mustawshima. To bayan wannan, daga cikin ado da kwalliyan da mata suke a yau, akwai masu canja halittarsu. Allah ya yi ki baka ‘yar uwa, amma baki yadda da abin da Allah ya miki ba. Kina ga kina challenging Ubangiji, dan me Allah ya yi ki baka? Saboda baki da wayo. Wa ya gaya miki baki muni ne? Wa ya gaya miki? Wallahi akwai namijin da ya zo wata rana ya ce, malam, a taimaka min da matar aure, amma ban san fara. Na ce, me kace? Ya ce, ba na son faran mace, ni kuma baka nake so malam. Bari in gaya muku, ita mace kamar tsintuwa ce. Duk namiji da kuke gani, matarsa ita tafi masa kowa. Kuma duk wanda zai auri mace, sai Allah ya jarrabe shi da wani abu da yake so a jikinta. Kuskure ne ki ga kanki wai ki ce wai baki da kyau. A'a, wani ne yake ganin ke baki da kyau, wani kuma gani yake ko zai mutu gwanda ya aure ki. Duk ɗan adam da kika ga Allah ya yi shi, akwai wanda zai tsince shi. Likulli saqitatin laqita, duk abin tsuntuwa akwai mai tsintar shi. Da haka kowace halitta da gani akwai daidai ɗinta. Kuma ba wani wanda ya isa ya ce zai ce wai wance ita tafi kowa kyau. A'a, ita tafi kowa kyau a wajen wane. Yanzu wata yarinyar zaki ganta fara ce, kaza ne kaza ne, ta ɗauka fari shine kyau. Wani kuma in ya ganta zai ga wallahi ba ta yi masa ba. Wani cewa ni ba na son farar mace, larura ce da su da yawan laulayi, sai yawan zuwa asibiti, bini bini ta tafi asibiti ba. Ya ce ka samu baka dafaffiya mai ƙarfi, wato ba magana. Allah da iko, ashe ita ma akwai mai santa. Wani fara yake so, wani kuma baka, wani wankan tarwaɗa yake so, wani ko mai ɗan haske haske, wani ko mai ɗan duhu duhu. Wani ya ce ina da faran macen, ni kuma yanzu baka nake so. Ashe kowa da wanda yake son ta yi. Kuskure ne mace wai ni baka ce bari in mai da kaina fara. Za ki gama shafe-shafenki da bleaching ɗinki da canje-canjen halittarki, ki zo kuma ki gagara auruwa. Ai wani ya je ya auro wata, ya ganta fara sal, ita gani take yi ta burge. Sai da aka zo aka yi auren, ashe yar bleaching ce. Ƙaryar mace a bakin titi ne. Kina shiga gidan miji zancen ki ya ƙare. An yi aure, ranar tarewa ta cire duk kayan kwalliyan, duk suturar ta cire, daga ita sai mijinta za a tare. Sai ce, wance ke ce wannan? Sai ya ga iya fuskar ce fari, wuyan nan da ƙirjin baki kirin kamar gawayi aka kada. Hannun ne ashe daga nan zuwa nan duk shi ta shafe fari, daga damtsan nan zuwa nan baki kirin, ƙugu baki, gwiwa baka, ashe daga kafan ne zuwa kaza duk ta shafe shi da mai. Ashe yar bleaching ce. Kurin sai didi ta fita a ran shi. Ki daina bleaching. Allah ya yi magana akan canja halitta, ya ku iyaye na mata. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Shedan ya ce wallahi sai na umarci bayinka su canja halittarka. Duk wacce take baka ne ta mai da kanta fara da bleaching, sai Allah ya tambaye ki. Ke ma baiwa Allah ne, jikar Annabi Adamu ce, babu wani laifi. Ki gode wa Allah damar da Ubangiji ya baki a yanda kike. To ba ma wannan ba, akwai wanda suke zuwa yaudarar saurayi da ƙaryar banza. In za a ɗauki hoto, in saurayi yana neman hoto, sai a je a yi make-up, a gyara, ba ta da hanci ta mai da kanta mai hanci mai tsini, Ta gyara girarta, ta gyara wane ne, ta yi waye, ta yi waye, sai ta ɗauki hoto ta tura mai. Ya gigita, ya ruɗe, ya maza ya bugo mota ya taho. Sai ya zo gidansu sai ya ga ba wannan hoton da aka bashi ba ne, ba shine a gaban shi ba. Sai ce bai yadda ba, bai gane ba. Wani bawan Allah ya nemi a haɗa shi da wata, aka haɗa shi, aka ba shi hotonta, ta tura masa hotuna kala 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 kala, sai da ya je gaisuwa za su fara ganawa keke da keke, sai ya ga ba ita ba ne. Sai ya ɗauko wayarsa haka, ta kawo masa ruwan sha haka yana dubawa. Kuna lafiya? Eh lafiya. Ya gida ne? Sannan ku to alhamdulillah. Kalau dai ko alhamdulillah. Daga ƙarshe dai sai ce da Allah wurin wance fa na zo. Sai ta ce ai ni ne. Ya ce a wance fa. Ta ce ni ne wallahi. Ko dai ƙanwarta ce ko yatta. Ta ce wallahi ni ne. Ce to. Ya daɗa dubawa sai ga ba abin da aka bashi a hoto ba ne. Ashe ta je ne ta canja kamar ta a waya, ta yi danne-danne, ta sa wa kanta hoda da babu, ta sa wa kanta hanci da babu, ta ƙara wa kanta ƙiba da babu, ta sa wa kanta gashi da babu. Ta ɗauki hoton kanta, ashe gashin sakawa aka yi a kyamara aka sa gashin, gashi har ana a kwance, ashe babu komai. Yanzu kin yadda zaki yaudari kanki, ki tsaya da namiji ki ce masa ga natural kala ɗina, ga yanda Allah yi ni, ka so ni a haka. In na maka bismillah, in ban maka ba ba ƙarya. In na shiga gidanka zan iya maka kwalliya, zan iya maka za. Akwai kwalliyar da kuke ba ko alwala ba kwa iya yi, na sani. Akwai kwalliyar da kuke in kun je gidan biki wallahi ba kwa azahar, ba kwa la'asar, in ta kai magariba isha wallahi ba kwa yi, saboda kun yi shafe-shafe. Na mijinki da ya riga ya san ki zaki iya masa, amma wani da ya zo neman ki aure kin yi masa wannan, zaki dai ranar da zaki wanka ma gaba ɗaya a gaban shi, ƙarya ta ƙare. A nan abin da nake so na gaya muku shine ban hana ku ado ba, ku yi adon da Allah ya halatta, ku gyara jikinku, ku yi kwalliya, ku shafa turare, ku yi duk abin da za ku yi. Namiji ba a iya riƙe shi sai da kwalliya da ado, amma kar ki canja halittarki. Idan doguwa Allah yake, alhamdulillah, ki gode wa Allah. In gajeriya ce, akwai mai neman gajeriya. Idan siririya ne, wani wallahi siririyar mace yake so, bai san mai kiba. In mai kiba ne, wani kuma ya ce shi bai san siririya a bushe, shi baya so, ya fi son mai kiba. Wani yar tsaka-tsaki yake. Ke abin da nake so in gaya miki, duk wata mace da kika ganta a duniya akwai mai son ta wallahi. Kin ga mazan nan suna da yawa, to kowa da wanda Allah yake so, kowa da wanda Allah ya sa masa yake so. Da ka ku daina abin da zai canja muku halitta. Daga cikin kurakurai da mata suke na kwalliya, ina magana ne akan kwalliyar mata, tsawaita farce. Ki ga mace ta bar farce zaka-zaka, wai ta ga turawa suna kwalliya, wai ta ga matan turawa ko wasu larabawa marasa addini. Ki ga mace farce zaka-zaka, abin tausayi, wata kan ma ba ta iya tsaftace shi, ki gan shi da kaya a cikinsa. Mafi muni ka ga mace da farce da datti a cikin farcenta, wallahi muni yake ƙara miki. Ku sani ku musulmi ne, akwai doka, akwai shari'a a kanku. Manzo Allah ya ce khamsun min alfitra, abubuwa guda biyar yana daga cikin sunna. Ya lissafo daga ciki akwai yanke farce, yankan farce sunna ne, cire farce ya ƴar uwata sunna ne, cire gashin amata, cire gashin gaba, aski, saka turare, wannan sunna ne. Yaya yau mata suke so su canja? Ba daidai ba ne, kuskure ne. Wata ta zo za ta miƙa mai gidanta ɗan abin karyawa, za ta miƙa mai zai karɓa, da wannan zaƙa-zaƙan farce tana zira masa, tana miƙa masa, sai jini, ashe ta yanke masa hannu. Ya ce reza reza, ashe ba reza ba ne, ita ta yanke shi.
Me ya kai ki? Wata farcen kafanta duk ya yaga mata zanin gado. Dan dirar da kwanta tana birgima da ta yi miƙa ƙa sai dai ki ji zanin gado ya yage. Haba da Allah, ki daina yi. Gyara jikinki, tsaftace jikinki. Gashin jikin mutum, ku yi haƙuri, gashin jikin mutum, Allah ya yi ɗan adam jikinsa sai ya rinka cire gashinsa yake zama lafiya, ya ƙara masa kyau, ya ƙara masa yanayi mai kyau. Allah ya yi jikin ɗan adam dole sai da kulawa. Gashin kai naku ko ba ku aske ba, ko ba ku cire shi ba, daman ku abin da ake so ku bar gashin ku. Mace ba a yi mata aski sai ranar haihuwa, duk tsawonsa, amma yau da gobe yana rage shi. A tsifa kina zubar da wanda ya mutu, a wajen kitso kina zubar da wanda ya mutu. Amma namiji ba zai iya barin gashinsa kamar yadda mace take bari ba yi. Kuma ɗabi'a Allah ya halicci mace gashin kanta galiban ya fi na namiji. Ita gashinta ba tufkakken gashi ba ne irin na namiji. Namiji ne yake da tufkakken gashi, sai an sa kum an yi da gaske. Ke kuma naki gashi ne mai tsawo. To kwalliyarki da adanki shine ki bar wannan gashin yadda Allah ya yi shi, ki rinka wanke shi kina gyara shi. Amma akwai gashi na hamata, akwai gashi na gaba, akwai gashi na kaza. Wannan dole sai ana cire shi. Ba za a zauna lafiya ba, jiki ba zai kyau ba sai an cire shi. Allah ya ɓoye shi, ba a ganin sa in mutum yana tafiya. Amma mace mai hankali, namiji mai hankali, dole lokaci bayan lokaci zai rinka cire shi. Kenan yana cikin abin da zai jawo miki ci baya da ƙazanta, barin wannan tarin gashin a jikinki. Abun mamaki, abin da aka ce ki yi ba ki yi ba, wanda aka ce karki kuma shi kike yi. Yanzu ko namiji ne yake barin gashin hamatarsa da yawa, baya cirewa, baya sa hoda yana cirewa, baya ainihin rage shi, to za ku ga yana da ya zo wuri za ku je yana wari. Saboda me? Saboda tarin wannan gashin yana tara gumi, yana kuma tara dauɗa. To yanzu ya kamata mace ta sifanti da wannan sifar? Manzo Allah ƙarare faɗa cire waɗannan gasussukan addini ne, shari'a ne. Kamar yadda ake kula da farce, haka ake kula da wannan gasussukan. Kun ga wannan ibada ne. To amma kuma ba a yadda ki ƙaro gashi ba bayan wanda Allah ya miki. Aswaki kwalliya ne, brush goge baki kwalliya ne. Asali fa ita mace ba a santa da ƙazanta ba, namiji ne aka san shi da ƙazanta. Goge baki, shi yasa manzon Allah aka ce abun mamaki a hadisi, ko gidansa ya shiga ya fita, ya shiga gida ya fita, wallahi da aswakinsa ya goge baki. Karki wasa da ɗan makilin ɗinki da brush ɗinki, in babu akwai darbejiya a daura. Yanko darbejiya ki, tura yaro ya je kasuwa ranar kasuwa ya siyo miki aswaki ₦10, ₦20 20 mai kyau. In mai gida ya fita da rana aswakin ki yi ne a bakin ki, zaki ga haƙwaren ki tas. Je ki asibitin haƙori duk wata 6 ko duk wata 3, ki nemi izinin mai gidanki, ana wankin haƙori, ana wanke bakin nan ba inda ba a wankewa, inji ne ake da shi da na'ura kuma ba tsada. Ki sa a wanke miki bakinki, akwai inda mata ke yi, akwai likitocin haƙori mata, a wanke miki duk wani dauɗa da wani datti, duk wani lungu, akwai wata allura, akwai wani reza, akwai wani abu da suke sawa su wanke shi tas, ki fito ki ga bakinki gau. Akwai nau'in makilin da ake shafawa ko ake ma amfani da shi, akwai nau'i na buroshi da ake da ba zai taɓa barin bakin ka yi dauɗa ya datti ba. Duka wannan zamani ya zo da shi, an ci gaba. Karki yadda ki bar bakinki gaje gaje jabe jabe, ki cutar da kanki, cutar da mai gidanki. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin.
Sutura, ado. Manzo Allah ya ba da dama mace ta fita da je sallar idi. Aka ce idan ba ta da halifa, ya ce litulbisha ukhtuha min jilbabiha, ta nemi aron hijabin yar uwarta ta rufe a kanta asiri. Karki yi wasa da kwalliya da gyara jiki, wannan wani rukuni ne na zaman gida. Karki yi wasa da turare, ba daidai ba ne kina matar aure baki da turare akan madubinki da falanki da ɗakin kwalliyarki. Karki wasa da turarenki na humra da na ruwa da na fesawa da na mai. Lalle yake so. Akwai kafar mahaifiyata na sha gani da lalle, a yanzu haka ina tuntun ina ɗan ƙarami. Mahaifiyata bayan ta rasu, mahaifina ya auri wata mata, ita ma ina iya tunawa da take wanka ta sa lalle. Ban sani ba dattijan ne yake son lalle ko ya aka dai, ban dai gane ba, tunda ina yaro a lokacin. Amma yau matan yau ba sa saka lalle. Ban sani ba ko mazan ne ba sa so. To zan zo zan yi magana akan hukuncin saka lalle da rina gashin ya mace a cikin wannan karatun. Idan mai gidanki yana son lalle, karki fashin lalle kamar yadda ba kya fashin magi a kicin ɗinki. Yanzu wani mai gidan zaki ga akwai nau'in kwalliyar da yake so matarsa sai masa. Wani mai sha'awan foda ne, duk da kika zo baki sa foda ba sai ce foda ki ta kare ne. To kin gane mai gidanki dan rambaɗau ne, shi yana so a rinka rambaɗa masa mai hoda. Sai ki samu hoda ki daidai gwargwado iya ƙarfin ki, rinka shafa masa, Allah sa albarka. Wani kuma ta masa kwalliya ta saka hodar, ya ce dan Allah ni bana so in rinka ganin ki kaman goggon biri. Baya so. Wani namiji yana son jambaki, wani kuma baya so, yana so ya ganki normal kawai ya ji kina kanshi. Wani mijin kitso yake so, kitso. Wani manyan kitso yake so, wani matsakaitan kitso yake so, wani 'yan sirara ƙananan ne yake so. Ya kamata kamar yadda kika san mijinki yana son miyar kuɓewa ko baya so, yana son ɗanyen kuɓewa ko baya so, yana son yakuwa ko baya so, yana son kuka ko baya so, yana son ɗumame ko baya so, yana son kaza ko baya so. Ya kamata ki gane wani irin kwalliya mijinki yake so don ki rinka yi masa. Da yawa daga cikin ku basirar ku da tunanin ku bai ma kai ku ga wannan ba. Sai ku je ku yi ta ɓata lokacin ku a gidajen ku akan wasu abubuwa da yawa. Kuma duk macen da Allah ya jarrabe ta mijinta yana yawan zama da ita a gida, to wallahi zama bai same ki ba. In kika kuskura yau da gobe ta sa har kika fita a ransa, shi yasa za ku yi ta ganin mazajen kuna rikici da su akan waya. Ko satin nan wata ta bugo min tana, malam wallahi bakin ciki ya ishe ni. Nace me ya faru? Ta ce yanzu mutumin nan ya dawo in yi wanka, in yi kwalliya, in yi ado, in gyara gashi, in yi kaza, amma 'yan mata yake gani a waya tun da ya shigo gidan nan ba abin da yake kallo sai dai mata, hoton mata, hoton mata, hoton mata. Na ce watakila ke ne baki gyara ba, shi yasa baya sha'awarki. Yau Allah ya jarrabe ku da mazanku sun fi sha'awar matan waya sama da ku matansu na sunna. Haka ne ko ba haka ba ne? Dan lokacin da mai gida ya dawo kullum, ina abinci na kansa haka, aji ta kawo aji ina zuwa, zo ta bayansa ki leƙa, za ki ga wata galleliyar budurwa yake kallo. Ke kina ina? Kina ina kika bari ana kallon wata? Ke ba ki da abin da za a kalle ki? Ke ba ki iya gyara jikinki ba? Ke ba ki da zuciya? Duba ki ga meye yake gani a jikin wannan matar, gashi, kwalliya, make up, me ya ɗauki hankalinsa? Yi ƙoƙari ki yi abin da Allah ya hore miki. To matsalar ku shine ba kwa gane mazajen ku, shi yasa kuke wahalar zama da su. Shi ku namiji wallahi kamar jariri yake. Kin ga jariri ko in ka masa abin da yake so ku zauna lafiya, in baka masa ba ka ci uban kuka.
Yanzu ni ɗin nan da nake muku wa'azi, kun gane nan? Ni ma an na shiga gida na shagwaba nake. Ƙwarai kuwa, a to ai gaskiya ne. Yaushe za ka bari ka zo ka wahala a waje, ka wahala a gida? Miƙe ƙafa mutum zai, to Allah ya halatta maka. Duk abin da ba na so, to fa ba za a mun shi ba. Haɗa daga abinci, haɗa daga abin sha. Sun riga sun sani malam baya son kaza. Abinda kuma aka san ina neman sa, to kafin na zo ma ko ban ba da kuɗin cefane ba, a san yanda za a yi ko dan neman shiga sai an yi zo an yi min shi. Ai ya halatta mace ta yi abu ta samu shiga a wajen mijinta ko? Ya tsaya dai kina zare ido wajen kallon ruwa kwaɗo ya zo ya miki ƙafa. Haka ake so mace ta gane. Yanzu inda zan tambaye ki ke, in ce da ke, ke me favorite color na mai gidanki? Wannan turanci ne, barin faɗa da Hausa. Mai gidanki a yanda kika karanta shi a duniya wani kala ne yafi burge shi? Wallahi da yawan ku ba za ku ci jarabawa nan ba, ba ku sani ba. Kuma kowane namiji akwai wani kala da ya fi so. Yanzu ni da nake muku magana akwai kalan da ina son sa, ko ɗaya ko biyu. To gane wannan kalan da mai gidanki yake so, in za ki sai atamfa sai ki ce a siyo miki irin wannan kalan, in za ki sa takalmi a sai miki irin wannan kalan, in za ki saka zobe a yi miki irin wannan kalan, in za ki sa kaza a yi miki irin wannan, saboda shi mijinki yake so. Me ya riba duniyar? Na yi wa mai gidana abin da yake so in gama da shi. Yanzu inda zan tambaye ki ke nawa ne lambar kafar takalmin mijinki? Wallahi baki sani ba, baki sani ba. Amma baki san yanzu an yi ci gaban da in mace ta ga takalmi mai tsada a WhatsApp ana talla ko an saka talla ko an sa abu nan ba ta ce bari in sayo mijina ba? Ki san wuluwulun da zaki ki sai masa ya ga takalmi gallele daga ina? Ni na sai maka. A dan Allah fa, ƙwarai da gaske. Wallahi yanzu haka a cikin takalma na akwai takalmin da wata iyali na ta sai mun, har yanzu in na zo sa shi wallahi sai na tuna ta, na ce kai matan nan ta gama da ni fa. Wata hikima ce wannan, ku riƙe. Ki ɗauki hankalinsa bai sani ba, ki je ki sayo mai takalmi mai kyau, amma sai kin buga masa ma waya kin tambaye shi nawa ne kafar takalmin ka, saboda baki da tsari, baki sani ba. Yanzu turare, mijinki yana sa turare, abun mamaki baki san wani irin turare ya fi sha'awa ba. Idan kin gane wani turare mijinki yake sha'awa, ai irinsa za ki rinka siya kina shafawa don ki sa ki ɗauki hankalinsa. Waɗannan abubuwan kuka manta ba ku gane su ba, sai kuke tafiya gidan boka wai ya ba ku mallakar miji. Wannan a nan ake mallake mijin, wallahi a nan ake mallake shi. Da yawan kuma kusan cewa wani irin nau'in abinci favorite abincin da mai gidanki yake so ba ki sani ba. Da kin gane wani irin abinci mijinki ya fi so, to da ba za ki masa garaje ki masa abin da baya so ba. Wallahi akwai matar da za ta kawo mijinta abinci, yana budewa sai ya ɗauki kayanki, me wannan? Ba na so, ba zan ci ba. Shi ya cefa ne, shi ya kashe kuɗin, amma saboda an masa abin da baya so. Me yasa? Saboda baki da tsari, baki ma gane me mai gidanki yake so me baya so ba. Kin dafa abinci cikin wahala, amma yayi ga kuɗi siyo madara, tuwon ki ba kawo ba, magin mu ma tun shekaran jiya, me me ma momi ma uniform ɗinta ya yage ba gyara ba, wane ne wane ne kaza kaza. Kullum baki da aiki, complain a gidan miji, baki da aiki. Namijin wannan zamani kuwa, in ga wannan zafin ranar da take dukan mutane, wallahi tana canja musu yanayi. Ai ku a gida kuke, ai ba ku san wannan zafin ranar ba. Duk namijin da ya fita rana ta dake shi, wallahi yanzu yawan complain, mace mai yawan korafi, yau suka yau faɗa, ke ba in kin zo kin lallaɓi mijinki roƙo zaki. Baban momi ina gajiya, ya al'amura lafiya, alhamdulillah, to Allah sarki, gaskiya fa kana jin daɗi kaza. A'a wani jin daɗi kai kuwa, ke kuwa, wallahi da Allah 5,000 nake so zan je biki.
Ashe wannan sakin fuskan da take na munafurci ne, 5,000 za ta karɓa. Ki daina, ki zama mai siyasa. In babu abu, duba fuskar mijinki, yayi daidai a lokacin nan in ce masa babu abu kaza. Ba koyaushe ake gaya wa miji babu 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 ba. Wannan karatun duk ya kamata iyayenku da kakanni su yi muku, su gaya muku. Namijin musamman na wannan zamani wallahi bai san bani bani. Bari in gaya muku, wallahi ko ɗanka ne da ka haifa, duk ɗan da yake yawan roƙo wallahi uba sai ji yaron na ya fita a ran shi. Kullum zai zo, baba bani, kullum baba ni bani da kaza, kullum baba ni kaza. Sai ga an fi damuwa da wanda baya bani bani. Haka ke ɗin ma in kika fi yawan bani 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 bani, baki da lissafi, baki da tsari, za ki sha wahala. An sai miki man gyaɗa, ya kamata yi wata guda, kin kashe shi a sati 2. Ya kawo magi, ya buga lissafi, ya kamata magin ne ya kwana 30, kin karar da shi a kwana 17. Ya sayo manja, ya yi lissafi, manjansa ya kamata ya masa wata guda, kin karasar da shi a sati 3. Ya sayo wa yaransa kayan sallah, duka duka kayan sallah nan bai wuce kara ba, ya zo ya ga ana goge kicin da rigar da yi wa yaro ɗinkin sallah bara. Ba haka kuke yi ba? Baki da kimtsi, da yaro ya je riga ta yi datti sai a jefa ta wajen goge-goge, sai a jefa ta wajen kaza, ana mofin da kayan yara. Ka ga rigar yaro ana goge tsakar ɗaki, ana goge tayil da ita, saboda baki da tsari. Ko za ki ji haushi na, wallahi sai na faɗa. Daman kin faɗa kin ce wai bugun ku nake, wai an da kaɗin. Wani namiji zai yarda da wannan? Ya je ya siyo shadda ta dubu kaza, ko shekara ba a yi ba ya ga ana goge shaddan nan da me, da kicin, a kicin. Yaya za ki zauna lafiya da mai gidanki? Ya sai wa yara kayan makaranta, kin bar yaronki ya saka biro aljihu ya lalata rigar makarantar. Ya sai wa yara sababbin littattafai, kin bar yaronki bai da tsari, yana yayyaga littafi, kina gani yana lasan, yana yaga littafi, yana yagawa. Sai bayan wata ɗaya wata biyu kice mai gida littafin yaro an dake shi a makaranta, ina littattafan da ya saya ina suke? Saboda ya auri mace mara tsari. Ya sai wa yara exercise book, kin bari yaro ya ɗauki pencil duk ya yayyaga shi. Yaro ne, wa zai kula da shi? Mai gidanki zai kula da shi? Da kasuwa zai kula, ko da ofis zai kula, ko da kulawa da yaro? Waɗannan ƙananan abubuwan da kuke wasa da su shine zaki ji namiji ya zo cikin abokanansa yana cewa ni dai Allah ya haɗa ni da mace mara tsari. A ce yanzu wancan ɗin ga hijabi, ga niƙabi, ga kaza, ga kunya, amma ba tsari. Tarkace wallahi wata matar in kika je gidanta bare shigo ba, falanta tsummo kara, ga wani gajeren wandon yaro an jefa shi a can, ga cokali yara sun ci abinci sun ajiye a can, ga wani kaninta ya zo ya ci abinci ya ajiye kwanan akan kujerar da ake zama, ga an ƙara magi an ajiye shi, ga gishiri kaza, an je kicin ɗinta, ga kananzir, ga man gyaɗa, ga daddawa, ga kuka, ga tattasai da tumatir, ga yalan bello a haɗe. Haba hajiya shirbici, ba ki da tsari. Wannan shi yake kashe miki gida baki sani ba. Ki gyara. Kwalliyar nan da aka ce ta mata fa ba kwalliyar jiki kaɗai ba ne ba, har gadonki wallahi namiji ɗan sa ido ne. Kin san kyamara CCTV ko komai tana gani ko, wallahi mijinki karanta yake ke tsaka da sama da ƙasa. Wata ta zo wa mijinta da yawun bacci malam da safe, ina kwana, duk yawun bacci a nan. Haba, ba a yi. Wata ta zo kawo wa mijinta abinci wata rana, yana zaune a falo ya yi kwalliya abin nan, ta zo ta ɗauko abinci kawo masa, wai shi ta ɗebo hijabi. Ki duba fa a tsakiyar gida mai gidanki ta saka hijabi, wai ita ustaziya, kuma hijabin da ta sako shi ya yi sufurin ta baya. Kin san sufurin ko? Ya naɗe, ya naɗe, ya naɗe haka, yana yalalo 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 haka. Ba wai wannan kaɗai ba, yara sun zubar da koko, ta goge kokon akan teburi da hijabin, kuma ta zo gidan mijin tana miƙo mai abinci. Ya ce ɗauke kayan ki tafi banza kawai kaza ma. Eh daman ka tsane ni, ai ni in na kawo inda amarya ce ta kawo ai da ka karɓa. Ya ce ke haka kike? Dan Allah ya kamata ki wannan.
Daga cikin ku akwai waɗanda ba sa ganewa, sun ɗauka ko ibada ne ko addini ne. Ku tsaya ku natsu. Hijabi, niƙabi, in za a fita a saka shi sosai, amma a gaban mai gida daga ke sai mai gidanki, ki caɓa uban kwalliya da ado, ya ganki ya ji daɗi, ya ce shi ma yau ga matarsa Allah ya hore masa. Akwai matar da aka ta kawo kukanta mijinta kullum, wallahi in za ta taho masa, kai ba nuna lokaci yau sai azahar biyu za ku yi, in na minti 50 ku datse shi, wannan jama'ar sai na bubbuge su yau duka sosai kafin su tafi. Ki kula. Idan baki kula ba za ki wahala yar uwata. Me laifinta? Idan za ta zo masa, in za ta zo su zauna a falo da hijabinta, kuma wallahi hijabin mai ƙoƙari ce, ustazi ya ce malam, in suna zaman hira sai ta rambado uban hijabi sai ta zo ta zauna masa. Ya ce kin ga malama, ni fa al'amarin nan ya ishe ni haka. Kamar yaya? Ya ce wai ke kan ba mace ba ce? Mace ce. Allah ne ya ce ni mijinki in zan zo sai kin sa min hijabi, ba kowa a gidan nan daga ni sai ke. Ba ta da basira, ba wayewa. Gani ta yi islamiyyar da ta je aka ce ta sa hijabi, an ɗauka, ta ɗauka har a gaban miji ma. Amma gidan da yake akwai maza, akwai ƙannan miji, akwai wasu, saka hijabinki. Amma ke da mijinki ki tsaya ki zabga kwalliya, ki ado, ki nuna masa abin da Allah ya hore miki, sai ya ji daɗi. Amma ba ku gane wannan karatun ba. Wata kuma tsiyarta a gidanta sawa mijin hijabi, in za ta fita kuma ta saka gyale. Yar gyale ce ita. Da Allah ku gyara. Da za ku yadda da wannan maganganun da nake gaya muku, wallahi in kika riƙe miji ko, billahi azimu sai shekara 20 bai taɓa tunanin wata kishiya ba a gare ki. Kwanan nan da azumin nan wani yaro nake tsokalarsa, nace kai wai kai har yanzu kana nan da mace guda ɗaya kamar fasto? Ku yi haƙuri fa, ku yi haƙuri. Ya ce malam aini ka ganni? Ya ce wallahi ba na ganin kowace mace a duniya in ba matata ba. Kamar ya baka gani? Ya ce wallahi duk wata mace in na ganta kowaye, wallahi matata nake tunowa. Ni dai har yanzu Allah bai nuna min wacce tafi matata ba. Nace da gaske kike kuwa? Ce wallahi malam. Nace ita ko wannan matar taka yake? Yace ai yau na aure ta shekara kaza, ni dai ban taba ganin abin ki a tattare da ita ba. Idan abin da dan adam zai iya yi, ya ce ni ta gama mun komai. Malama ki duba wata yadda ta kafa gwamnatinta a gidanta, ke kina nan kina zaune kin yaye baki. Daga auren ki shekara ma baki gama cika ba yana neman kishiya, zancen ki ya ƙare. Da yawan ku kuke jawowa a muku ƙari, ƙarin da ba kwa so ku kuke jawowa. Amma ki iya riƙe miji, ki kula. Ai wata uwar gida ta burge ni, wai mai gidanta zai ƙara aure. Ta ce yanzu aure za ka ƙara? Ya ce ƙwarai ku hajiya. Ta ce to ka fi ƙarfi na, ballantana ne yaƙi da kai. Allah ba da sa'a. Yarinyar ta zo gidan, ba budurwa za ka auro ba? Ce eh, bismillah, Allah ya kawo ta. Ta ce zan nuna mata ni tsohuwar mace ce. Malam kana jin karatun nan ko? Wannan mutanen fa sai da haka ba. In ba ka wallahi muna wahala malam. Da yawa sai ga mutum ya yi furfura a waje, wallahi matarsa take mai azaba wallahi. In baki labarin wannan uwar gidan? Kishiya aka ce za a mata, ta duba sama, ƙasa, gefe, hagun, da wa za ta haɗa ƙarfi ta yaƙi wannan mijin, ta gabe zai yaƙu ba. Kin san akwai faɗan da in ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi mai sulhu. Ta ce yanzu in bar gidan nan tarin 'ya'ya, wa zai riƙe min 'ya'yana, ni kuma in na fita wa zai aure ni? In kama faɗa da mutumin nan uban 'ya'yana ne, shekara nawa zan yi ina faɗa da shi? In ce kai yayi aure, wallahi ya fi ƙarfi na sai ya ƙara aure. In ce zan yi faɗa da wannan kishiyar, in yi faɗa da 'yata, in yi faɗa da ƙanwata, to ya zan yi? Ya ce hajiya ki rungumi ƙaddara. Ta ce na runguma. Aka je aka yi aure. Kafin a yi aure matan nan ita ta san buge-bugen da ta yi. Mijin nan ya ce wallahi malam ban san yadda aka yi ba, sai dai kawai na ga an kira masu aiki suna mun fenti a ɗakin uwar gidana. Na ce kamar yaya, kai wa ya sa ku? Suka ce uwar gida ce ta ce a zo a gyara mata fentin ɗakinta. Ya kama zai faɗa ce in ƙyale matan nan. Ashe zuwa ta yi buge-buge ta nemo kuɗin fenti za ta sake wa ɗakin ta fenti. Ya ce yana zaune sai ga kafinta ya zo da 'yar kurkura za a ɗebe kujeru. Kamar ya, ashe kujerunta ne na shekaru 18 da aka aure ta, yau za ta canja su. Mace kenan, wuka ce wata ke wasa wata. Ya ga za a canja kujeru, matan nan ta yi gyaran ɗaki ta canja kujeru. Malam sai wata ran ta nemi izinin sa, ta ce da Allah tana so za ta je kasuwa, akwai shagon da ake sai da decos, decorations, kayan deco, kayan decoration da ake a ɗakin mata, yan fulawa, ɗan abin ajiyewa, ɗan wane ne, ɗan abin sa turare, ɗan abin saka tishu, ɗan waye. Matan nan ya ce ni ban san inda ta samu kuɗi ba. Ta je ta yi sayayya, sai ga ɗakin uwar gida, ga santa table, ga fulawa, ga abin saka tishu, ga wancan an liƙa, ga waye ga waye. Ya ce to amaryan nan ta zo, sai aka kasa gane ina ne ɗakin amarya, ina ne ɗakin uwar gida. Goganki in ya zo zai tafi ɗakin amarya sai ya gigice, sai ya tafi ɗakin uwar gida, ya sha gyara. To wannan fa ba shi ba ne ba. Allah ya mata rufin asiri, ashe tana da ƴan uwa masu hali, tace ku fitar da ni daga wahala. Wallahi matan nan na santa yanzu haka ina tuno ta. Mai gidanta wallahi yake gaya mun, ya ce malam wallahi malam kuskure ne mace ta zo tana yakar mijinta wai dan zai ƙara aure. Yace wallahi sai da na waye gari wallahi malam na fi son uwar gidana akan amaryata. Ta yi zuba kaya, ya ce ta san irin turaren da nake so, ashe ta gama karance ni. Ta canja mun gajerun wanduna na a ɗakinta, ta canja mun slippers ɗina, ta canja mun kaza, ta canja mun underwears best best ɗin nan. Ta je kasuwa ta siyo kamar guda kaza. In zai fita zai bar girki sai ta ce ajiye mun kayana, kwaɓe mun wando na. Ya ce haba ke kuwa. Malam idan ya zo zai tafi, ya ce in na zo ɗakin uwar gidana in zan fita, kawai sai na ga matan nan ta canja, ta gyara jikinta kamar ba ita ce uwar 'ya'yana ba. Ya ce sai ta biyo ni ta riƙe jakana, da fa ba ta raka ni. Ya ce wallahi da duk zan maman momi na tafi, Allah ya kiyaye sai ka dawo, tana cikin ɗaki. Ya ce yanzu kuwa da ta gana mata kishiya har ƙofar gida take raka ni, ta saka hijabinta ta rako ni ta riƙe jaka. Ta ce ita za ta buɗe mun mota, in na shiga ba za ta bari in ja ba sai ta rufe mu. In zan tafi sai ta ce ɗan tsaya, kamar za ta yi magana sai ta kalle ni sai ta kyalmata, sai ka dawo. Ina ruwa wai sunan wata wai Falmata. Allah mata albarka wannan Falmata. Yace kamar wasa, ya ce malam sai da na wayi gari matan nan wallahi sai ni ina na fusanta ba. Yace ba wannan ba, idan zan tafi sai ce zo in gaya ma wata magana. Sai ta kama kunnensa haka malamin nan, kun ga dai kunnensa ko, ashe da turare a hannunsa, sai ta ce peace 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 peace. Yace in an fesa ma turare a bayan kunnen ka daɗi, sai ka ji yana sauka a nan, sai ka ji ƙanshi. Haka take yi mun. Wannan matar a aji aka koya mata tsabar gogewa yau ta gobe. Ina amarya? Ai ita budurwa ce yan zamani, ya kyakkyal ya kyakkyal. Yace tuntunin na manta da ita. Kin ga na san cewa ki saurara, na san cewa mijinki yana neman aure, kar ki faɗa da shi. Kawai kin san me zaki shirye, yanda zaki shirye gidanki. Kuma wallahi ina gaya muku, duk mijin da ya ce wa matansa zai yi aure ko, na sha gaya wa mata in sun mun fatawa, kar ki faɗa da mijinki dan zai yi aure. Dan duk namijin da ya buɗe baki a wannan zamani ya ce zai ƙara aure, ina tabbatar miki wallahi sai yayi. Kawai ki ɗauki ƙaddara ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan namiji zai yi aure gigi cewa ke, kin ga ya miki soyayya da ko, yanzu idan ya zo kiɗimewa yake. Kuma in gaya miki, ko mahaifiyarki ko babanki ko babansa Ko mamansa ba wanda ya sai hana shi, dan yana da ayoyinsa da hadisansa, zai ce ba wanda zai hana shi. Yanzu daidai ne ki kama faɗa da yaƙi wai dan kin ji mai gidanki zai aure, wai wata wai mai gidansa zai ƙara aure, wai ta yi wata nawa wai ba ta cin abinci, duk ta bushe, farar yarinya lafiyayya ƙosashiya da ɗan kumarinta, duk ƙasusuwa sun bayyana. Me ya faru? Ai kishiya za a yi mun. Kishiya ta kashe ki kafin ki zo gidan, ta zo gidan kina rashin hankali. Wai ta daina cin abinci wai saboda wai kishiya. Wai tana ta mijinta fushi wai zai ƙara aure. In ya mata magana ba ta dariya, in ya kira ta ba ta zuwa da wuri, in ya ce kaza ba ta yi, in ya zo zama a falo sai ta koma ɗaki, in ya bi ta ɗaki sai ta dawo falo. Wai me? Wai haushinsa ake ji zai ƙara aure. A lokacin ne ma abokinsa zai ce wallahi ka ziga, ka ina ziga ka je ka ƙara auren ka kai maganinta. Ba a yi, sulhu ake yi. Don haka in mijinki ya ce zai ƙara aure, don Allah kake faɗa da shi. Ki ta addu'a Allah ya sa ya kawo miki wanda za ku zauna lafiya. Ki ta addu'a Allah ya kawo miki wanda ba za ta mallake gidan ba. Na sani wallahi akwai ciwo, na sani akwai zafi, ga ta can ranta a ɓace ki, dan na san la'alla halin da take ciki kenan. Amma ya zan yi faɗan da ya fi ƙarfi na? Bayan da za ka yi, an zo an ce za a rage ma'aikata a ma'aikatarku, za a ɗebe mutum kaza, sai ka shirya. Inda kai a ciki ka fara neman aiki, in ba kai a ciki ka daɗa kulawa da aikinka. To da yawan ku auren ku sai ya mutu. Ina tausayin mace, nake gaya wata, nace yanzu ke da hankalinki, ke ce auren fari da mijinki, ke kika san yarintarsa, ke ya fara sanin mace a kanki, ke ne kika buɗe mai ido, ke kika yi ‘ya'yanki na farko, shine ke ce. Kawai sai ki bari wata yarinya yar 17 da za ta zo ta kore ki a gidan nan. To malam ya zan yi? Nace ba ki da wayo ne. Nace zama za ki dirshan ki ce yanzu ne ma za a yi zaman auren. Amma wai mace wai ta zo ta kama fada saboda mijinta zai karo mata kishiya, ki zo ki kumbura. Wai wata fa sai an kore ta a gidan a yiwo amaryar, sannan a sake dawo da ita ta zama ita ce ta biyu. Haba da Allah, wallahi ba zan fita ba, ina nan wallahi. Wai wata wai ya mata kishiya, ya zo ya yi irin sati ɗaya ɗin nan da ake, kin san in namiji ya auro budurwa, annabi ya ce wato falyamkus inda hasaba, idan bazawara ya auro ya zauna kwana 3 a ɗakinta. Wannan hutu ne aka baki na da na ƙirji. In an miki budurwa, budurwa tana buƙatar kulawa, yarinya ce wataƙila ba hankali sosai, miji ya zauna sati guda a ɗakinta. Sai ku yi haƙuri da ke da uwar gida da tarake da ta tsakiya da ta waye, duk dai ku ɗauki haƙuri, sai ya yi sati zai fito. Wai dan annabi ya koya miki haƙuri. Goganki da ya sati guda sai ya kewayo wajen uwar gida, kuna lafiya ya yara dai? Ta ce suna nan mana. To me lafiyar su kalau mana. Kaza ana tambaya na wani yara ba da su ka kwana ba, ashe a cike take. Ranar da zai baro ɗakin amarya ke sai ce da Allah ko za ki ƙara mun sati ɗaya? Me ka ce? Ya ce sati ɗaya nake so a ƙara mu. Ta ce ka je ka shekara. Wai ta yi zuciya. Malam sai mutumin ya ce ka Allah ya miki albarka, na gode, na gode, na gode, Allah saka da alheri. Sai ya kada rigarsa, shi kan an ba shi ƙarin shekara. Wallahi in taƙaice miki zance, mutumin nan sai da ya shekara cur a ɗakin amaryar nan. Tana fushi, uwar gida tana kumbura, ta rasa miji wata ɗaya, ta rasa miji wata biyu, ta rasa miji wata uku, wai ita mai zuciya, kuma girman kai ya hana ta ta je ta dawo da mijin. Shi kuma goganki ya ma yi godiya, sai da ya kai wata 9 ta ga cewa wannan fa mahaukaci ne, sai ya cika shekara nan. Sai ta zo ta mai magana, ya ce yanzu saboda rashin imani da rashin tausayi shekara ta 18 da ke kullum a ɗakin ki nake kwana, kawai yanzu zan shekara ɗaki ɗaya a ɗakin amarya, za ki samun ido? Wallahi mutumin nan sai da ya rufe shekarar nan cif ya gama sannan ya dawo. Amma ni wannan mata ta ɗan yi wauta kaɗan, amma ta burge ni. Kin san ta ina ta burge ni?
Bata kashe aurenta ba. Kin san me ya hana ta tafiya? Bobi, Momi, baban Ummi, Kabiru, Musa, yaya Kabiru, yaya Dalha. Waɗannan ta duba, ta ce yanzu idan na fita na bar wa yarinyan nan ‘ya'yana sai sun zama almajirai a gidan nan. Ta ce na yadda na rungumi kaddara, duk wulakanci zan ɗauka in riƙe mijina, in riƙe ‘ya'yana. Muna neman irin wannan mata masu haƙuri. Lalle wannan miji abin da yi ba daidai ba ne. Wata mata ta kawo min kuka, ta ce malam yau shekara ta 7 rabona da mai gidana. Wannan wani babi ne shi kuma daban. Na ce 7, ta nuna min yarinya, ta ce kaga wannan yarinyar wallahi tun da aka ɗauki cikin ta malam har na haife ta mai gidana bai dawo ba. Na ce wata mata ce da shi? Ta ce wallahi malam ni kaɗai ce. Aljanu ne da ke? Ta ce lafiya ta garas. Ciwo ne kama shi? Ta ce lafiyarsa ƙalau, kwana ma yake na chatin. To ya aka yi? Ta ce to malam ya zan yi, ya tara min ya'ya, ina za ni? Suna nan da yawa. Wannan babi na ƙauracewa mata baya lissafuwa. Ina baki shawara, idan Allah ya jarrabe ki mijinki ya ƙaurace miki, yi haƙuri, karki gaggawan barin gidan. Za ki tafi ki bar gidan, wata ta zo ta shimfiɗa gwamnatinta, ta mai da 'ya'yanki almajirai bayi. Ya tafi kasuwa ana azabtar da 'ya'yanki, ya ba da kuɗi a musu abinci mai kyau, an rab an haɗa su da fara da mai, ya ba da kuɗin break ɗinsu ta riƙe, ya ce a ce musu kaza ta hana. Ke kuma kina can kina zaman zawarci, kina faɗa da mahaifiyarki a gida, kin hana mahaifiyarki sakewa da ubanki, kin sa musu ido. Ɗaya daga cikin illar zawarcin kenan ai, ki zo ki zauna ki sa wa mahaifiyarki ido, ta ki hana ta morewa zaman aure da ubanki mahaifinki. Gwanda ki haƙuri koma gidan mijinki. ‘Yan uwana, ku kula da jikinku. Daga cikin abin da aka kula, aka malaman musulunci suka ce bi ijma'i ahlil ilmi, suka ce annazafa wal husnu wat tahsin, tsafta da gyara jiki yana tsarewa mace zaman gidanta a ainihin wato da zaman lafiya. Daga cikin abubuwan da zai taimaki mace akan kwalliya, kula da kanki, kula da gashinki. Na yi magana akan gyaran gashi, kuma na faɗi abin da shari'a ta ce mana akan kula da gashi. Ga shawara, kina da timetable na yin kitso ko wankin kai. Kar ki kuskura ki bar kanki ya zama yayi dauɗa da ƙazantar da mai gidanki zai ce dan Allah binta yaushe zaki je ki kitso. Wata ta ce kai malam, kai malam, wato an fasa. To ayi haƙuri, gwanda in gaya muku gaskiya, saboda mazan ku suna kawo mana kuka a kanku. Yanzu wata lokacin kitson yayi, kan ya dankare, ya dankare, tana zaune da mai gida suna hira, sai dai ki ji gab, eh ina jin ka gagab, ashe me, ashe kwarkwata ake kashewa. Ko ki ga mace kullun susa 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 haka, me ya faru? Kan ne ya dankare. Ki je ki wanke, ki je ki gyara, ki zama kina da mai kitso, ko ta zo ko ki je. Haka Ummu Hakim ta gaya wa ma'atta, ta ce kar ki bari bacci ya kama mijinki, ki hana shi bacci, kina masa surutu. Kar ki bari mijinki ya zo ya ce ba na abin da zan ci, kafin ya tambaya ga abincinsa a zaune. Kuma ya kamata mace ta gane wai mai mijina ya fi so, kitso ya fi so ko in bar gashi. Akwai mijin da ya ce wa matarsa wallahi ni ba na son kitso, kin ga aiki ya same ki, dole ki ta gyara gashin ki haka kina kulawa da shi. To akwai abin da shari'a ta hana dangane da gyaran gashi. Ya zo a riwaya, malaman musulunci suna faɗa cewa haramun ne mace ta aske kanta gaba ɗaya, ba a yi. Fala ya juzu halquhu, saboda hadisin Imamun Nasa'i a cikin sunan ɗinsa daga Aliyu ibn Abi Talib, riwayar Imamul Bazzar da Ibn Jarir da sanadinsa zuwa Ikrima, Suka ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tahlika almar'a ra'asaha. Annabi ya hana mace ta je ta yi aski kwalkwabo kamar yadda matan arna suke yi. Akwai wanda in masifa ta same su sai su je su yi aski gaba ɗaya. Akwai wanda in mijinta ya bata mata rai sai ta samu reza ta aski kan gaba ɗaya. Annabi ya hana a aske gashi duka, kenan ana son mace ta kula da tara gashinta. To annabi kansa yana tara gashi, amma yana kula da gashinsa. Matan annabi sun ce muna gyara wa annabi gashinsa ko aikin haji ko yana zaman gida. Gashin manzon Allah har kafaɗarsa ne yake sauka. A riwayar Imam Tirmidhi a cikin Shama'il Muhammadiyya ya ce ban taba ganin zulimma wanda yake da tarin gashi mai yawa ba irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, dan ku gashinsa har kafaɗarsa yake sauka, amma yana kulawa da shi. Da haka ki kula da gashinki. Sannan kuma ba a ainihin wato rage gashin kai na mace, qassu sha'ri ra'sil mar'a, dan ado. Kamar yanzu misalin saboda kwalliya sai ki je ki mai da gashin ki kamar namiji, ba a yi, haram ne. Kin ga yanzu ni zan iya zuwa an rage gashi na askin baba ko? To mace ba ta askin baba. Kar ki je a rage gashin yarki, a bar mata gashinta inda zai kai diddigen kafarta, to ba laifi. Akwai matan da Allah ya musu gashi. Akwai wata yarinya tana tafiya, karama ce bata girma ba ma, wallahi gashinta har gadon bayanta har ƙasa, amma ta tufka shi, ta tufka, ta tufka, ta gyara shi. Mu kan dai Allah ya taimake mu a Najeriya da Allah bai ba mu irin wannan mata masu gashi har ƙasa ba, dan wallahi sayan kwandishina da relaxer ma ishe ka bala'i. A malam, ina zaka samu kuɗin gyara shi? Ai gwanda a bar mana shi dan kirit, ba wani kashe kuɗi. Amma duk macen da ta tara gashi da yawa, ai kin ga relaxer da za ta sha kaɗai nawa. Yanzu dan abin gyaran gashi guda ɗaya fa na mace fa sai ga an ce ma 5,000 yi ɗaya kawai. Ai kin ga dole maza su nemi kuɗi. To haramun ne aske gashi duka, haramun ne rage gashi ainihin wato na mata, kuma ba a yi don saboda kwalliya, littazayyun kenan. Wannan ba daidai ba ne. An ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan ainihin wato ya bar duniya sun daina yin kwalliya da ado bayan annabi ya rasu. Amma kin ga gashi kwalliya ne da ado, yawan gashi kwalliya ne da ado, amma saboda hanin da annabi ya yi ba su taɓa yanke gashin su ba su yi aski ba. Muhallin shahid din shine yanzu da annabi ya bar duniya ai sun daina yin kwalliya da ado, tunda wa za su yi kwalliya? Ba wanda zai aure su. Mata annabi ba aurenta. To tunda ba sa kwalliya da ado sai su je su yi aski? A'a. Su je su rage gashi? Ba su yi ba. Dan a nuna miki haramcin mace ta je ta rage gashinta, sai dai in ta je umra. Idan kin je aikin umra, saboda tsabar a ce miki, a gaya miki mace tana kulawa da gashinta, hatta a umra abin da aka ce mace ta yi wa gashinta, kin ga iya wannan tsayin yankan yatsa? To in kin gama umra iyakacinsa ne za ki samu almakashi kyat ki yanke iya tsawon yankan yatsa manuniya na farko, yankan nan guda uku ko guda biyu, yankan farkon iya nan za a cire gashin. Wai dan a nuna miki ba a son mace ta ainihin wato taɓa gashinta. Malamai suka ce qasrul mar'a min sha'riha tashabbuhun bil kafirat. Mace ta rinka dandatse ya gashinta kama ne da mata kafirai. Kuma mun sani yanzu a ƙasar nan akwai mata waɗanda ba musulmai ba kafirai, wallahi aski suke yi. Sai ka ga mace yanzu akwai makarantun da wallahi aski ake yi, makarantar firamare ce, makarantar sakandare ce, yaran ba sa zuwa da ɗan kwali, duk sai a sa su yi aski, kuma mata. To wannan makarantar bai kamata musulmi ya kai ɗansa ainihin wato can ba. Ina fata ana fahimta. Sannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci a ku gane, a daga cikin abin da shari'a ta ce mace ta kula da shi shine ta kula da dukkan abin da zai iya faranta wa mijinta a zaman gidanta, ba sai gyaran gashi ba kadai.
Magana mai kyau. Wannan gaba ta huɗu kenan a cikin magana ta. ‘Yan uwana, dan Allah iyayena mata, ku yi wa kanku tarbiyyar zance. Ya zo a hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na Aisha wata rana ta yi fushi. Yace ai ina ganewa idan kin yi fushi ko kina zaman lafiya da ni. Idan muna zaman lafiya da ke, idan kin zo rantsuwa cewa kike wa rabbi Muhammad, na rantse da Ubangijin Muhammad, wai dan ta faɗi sunansa ta haɗa da Ubangiji ya ji daɗi. Ya ce amma duk da kika sha yaji ranki ya ɓaci, in kin zo suna ma na ba kya bari ma ya hau harshenki, in kin zo rantsuwa sai ki ce wa rabbil ka'aba, kin rantse da ubangijin ka'aba. Yanzu wannan ya nuna ashe annabi yana karanta iyalinsa, matan shi, akan lafazin da suke amfani da shi in suna magana da shi. Ina shaida miki yar uwata, baki shi ke yanka wuya, in ji malam Bahaushe. Duk matar da ba ta da tarbiyyar baka, ba lalle mijinta ji daɗin zama da ita ba. Akwai matar da mijinta ya ce kuka ta kawo, ta ce baya zama gida ya hira da ita. Ta ce malam, ya ce malam, yaya zan iya zaman hira da ita alhali ba ta iya magana ba? Ashe kin yi kuskure hajiya ke, lokacin da yarki take budurwa baki koya mata tarbiyyar baka ba. Akwai yanda ake magana da miji. Mu malaman da muke koyarwa islamiyya makarantar matan aure muna gane mace mai tarbiyyar baka da wadda ba ta da tarbiyyar abu. Wani malami ɗalibarsa ta zo tana gaya mai gatse-gatse magana, sai ce duk yanda aka yi wannan mijinta ma haka take gaya masa. Da yawan ku ba ku san tarbiyyar baka ba. Ana koya wa yaro magana, ana koya wa yarinya magana, ba a daka wa miji tsawa, ba a yi wa miji gyatsine. Wallahi akwai mijin da ya gaya mu, ya ce malam wannan da kake ganin ta, ai Allah ya sauke. Ya ce wallahi muna zaune sai ta mun gyatsine 15. Muna zaune muna zaman hira. Haba, na ce duk yanda aka yarinya akwai aljanu a kanta. Ya ce ba wani aljanu, ita ce aljanar kanta. Wai ashe har yanzu ba a daina gyatsine ba? Kuma wannan bayan Allah wai mijinta take yi. Wani ya ce dudu dudu dan Allah ina zuwa da Allah. A mijin kike gaya wannan? Wani ya dawo daga kasuwa raɓe-raɓe ya ɗauko kayan cefane. Wannan ledar a cike take da wannan abubuwan. Kun gane su ko? Bankararrun nan kun gane? Ba gane su ba? Ko sai na fassara? Wannan na kan tuku ba haka. Na san su ne abokanan zaman lafiyan ku ai ko? Duk mijin da yake kawo haka to zai ga ladabi da biyayya. To ya je ya ciko ledarsa da wannan bankararrun, can kuma ya ciko ledarsa da kayan sanyi da zaki. Daman malam yana daga cikin yadda miji zai mallaki matarsa ya zauna lafiya, in dai ka dawo kana dawowa da kulli. Wannan magana ce ni da su ba ruwanku. Duk miji mai zaman lafiya da yake son zaman lafiya to rinka shigowa da kulli. Ka lura in mace ka dawo gida kana assalamu alaikum, sai tana wa alaikum assalam, ana duba hannunka da me ka shigo. Suna so a shigo musu da abubuwa. To shi wannan bawan Allah mai ƙoƙari ne, ya zo da kayansa, assalamu alaikum, saboda hannun guda biyu ne bai zai iya buɗe ƙofa ba. Ya ajiye ya buɗe, bata zo ta buɗe masa ba. Ya zo tsakar gida. Ai namiji yana so in ya zo da abin arziki a masa a zo a karɓa. In ba a rungume shi aka yi masa sanne da zuwa ba, to a karɓa a ce Allah ya yi albarka. Wallahi matan nan malam tana kicin tana aikinta. Ya ce zo ki karɓa mana. Ta ce ka ajiye a wurin, ka ajiye a wurin. Wallahi haka ta gaya masa.
Ya tsaya ya ce yanzu in juya da wannan abun ne, ya ce sai na tuna 'ya'yana. In zo ne in ce a buɗe shi mu cinye ni da 'ya'yana in yi maganinta, da haka ya fi. Yanzu daidai ne mai gidan ke zo da abin arziki ya ce ki zo ki karɓa, ki ce wai ya ajiye a wurin. Wani ya zo yana assalamu alaikum, assalamu alaikum, ya sallama sai ka ce ba gidanka ba? Wai ma'ana dan me zai zo yana mata sallama shi da gidansa? To ya kamata ku koyi tarbiyyar zama da miji. Kai me yasa baka hira da magana da matarka? Yace wallahi malam da mun fara hira da ita wallahi faɗa muke karewa. Yace duk abin da na faɗa sai ta ce wai habaici nake mata. Ita fa bata san wasa ba, kuma ita bata iya hira ba, kuma yanzu yanzu nan sai ku zo kana magana sai ta gaya ma bakar magana. Yace malam na haƙura gwanda in zauna da abokanai na a ƙofar gida mu yi wasa da dariya mu tafa, in shigo gida na yi bacci kawai ya fi mun alheri, saboda wannan bata iya hira ba. Ki tambayi kanki, kin iya hira da miji? Kuma waɗannan maƙaryatan da suke ɗaukan hankalinki cikin ƙawaye da maƙota sun taɓa koya miki ya ake hira da miji? Mutum ya dawo gidansa shimfiɗar da zai zauna bai samu ba, ya ga miji yana ta kewaye a falo, ina zai zauna bai sani ba, can an saka kayan wanki, can an ajiye cokali, can an ajiye kaza. Wai ka dawo wai kana da daraja a gidanka, wai ba amma maka shimfiɗar da zaka zauna ba. Mutum ya zo ya zauna a gidansa wai sai ya cire hularsa yana cewa a bani ruwan sha, kina ina, me aikinki? Mutum ya zo yana duba agogo yana da lokaci, ya zo gidansa ya dan huta ga iyalinsa, yana nan yana jira, ina abinci na? Wallahi ban ma san yanzu zaka dawo ba, dan Allah dan jira na awa 2:30. Wannan shi ke kashe muku aure, wannan shi ke rage muku daraja. Akwai matar da ko gaida mijinta ba ta yi, kuma in na ga dama yanzu sai in nuna ta ana nuna ko na yi haƙuri. Ai ta sani ina faɗa sai ta yi haka. Gaishe da miji. Akwai matar da mijinta ya ce yanzu maman momi, yanzu ni yanzu daraja ta bata kai ki ce mun baba ina ku ai wannan ina baban yara nake nufi fa. Yawwa, oke akwai baban momin ko? Yace yanzu ni ba za ki buɗe baki ki gaishe ni ba? Tace in gaishe ka a gida ɗaya muka kwana, in ce ka kwana lafiya, ban san ka kwana lafiyan ba ne. Wallahi wata rana na je wa'azi a ɗaya daga cikin manya-manyan biranen nan, irin ku ne mata, cikin tambaya ta farko da aka fara yi min, aka ce malam a ba mu aya ko hadisi da ta ce mace sai ta gaida mijinta in garin Allah ya waye. Na ce to ga wani sabon karatu kenan. Na ce yanzu lalacewa ku ta kai ga gaida miji sai an ba ku aya da hadisi akan gaishe da miji? To akwai a cikin ku wanda ba sa gaida miji. Sai in ce da ke je ki karanta tarihin annabi. Manzon Allah ya yi tarbiyya a gidansa, yana gaida matansa suna gaishe shi. Amma kefa kina yi? Daga cikin ku akwai wanda daidai da rashin lafiya idan uwar miji ta yi ko uban miji ba za ta iya buɗe baki ce ya baba yaya jikin mama, yaya jikin baba. Daga cikin ku akwai wanda saboda rashin iya magana mijinta zai yi asara a kasuwa, mijinta zai yi asara a wajen aiki, amma wallahi ba za ta iya buɗe baki ta ce masa Allah mai da alheri ba. Daga cikin ku akwai wacce duk abin arziki da miji zai mata wallahi ba za ta iya buɗe baki ta ce Allah sa albarka, Allah ya maka albarka, Allah ƙara arziki ba. Amma an gaya mana matan sahabbai idan an musu abin arziki aka kawo musu, miji yana kawowa cewa suke Allah ƙara arziki, Allah ƙara wadata, Allah rufe asiri. Amma ke kina yi? Wani ya ce ina kallanta haka zan kawo ta karɓa ta ɗauki ta sassaka a durowa ta teme ta zo ta zauna ta sani a gaba ta buɗe baki ta ce Allah saka da alkhairi, wallahi ba za ta yi ba. Yanzu da haka za ku yi zaman auren? To ku gyara bakinku kuma ku san abin da ya kamata. Yanzu matar da ba ta gaida mijinta, yaranta da suka wayi gari ba sa gaida uban, sun yi laifi? Sun koya daga wajen uwarsu. Su ma kuma cikin mazan akwai marasa kirki.
Akwai matar da ta ce malam in zan gama ciwo na a gidan nan wallahi ba zai taba buɗe baki ya ce ya jiki ba. Ta ce malam ina tare da mijina tun da nake bai taba zuwa ya ce ya jikinki Allah ƙara lafiya ba, wai shi baya gaida mace. Akwai matar da ta ce yau shekara ta barkace da ni da shi ban taɓa yin kwalliya da ado ya yaba ba. Kaɗan daga cikin aikin mazan wannan zamani, ki lalle, ki shafa hoda, ki gyara kanki, ki yi mai, wallahi idan ya zo wayarsa ta fi ki daraja. Haka suke ko ba haka suke ba? Ba sa yaba kwalliya sai kaɗan a cikinsu. Akwai wanda ta ce tun da nake Allah ya bani ƙwarewar abinci ba alfahari nake ba, ni sai dai mata su zo su koyi abinci a gidana, amma ban taɓa yi wa mai gidana abinci ya ce Allah sa albarka ya ji daɗin abincin nan ba, kuma ina kallon sa zai ci ya cinye har ya nemi ƙari, amma mutum ne mai girman kai ba zai taɓa buɗe baki ya ce abincin nan ya yi daɗi Allah miki albarka ba. Ba su da kirki sai wanda Allah ya zaɓa. Ta ce zan yi duk abin da zan yi, in saka ƙananan kaya, in yi lalle, in yi ƙunshi, in gyara gashi, na yi kaza, na yi kaza, in yi ta zirga-zirga a gabansa wai ya gani da ya yaba. Ta ce wallahi ko daga kai ba zai kalle ka ba. Wata ta ce mu malam na daina kwalliyar na bari, kuna ta mana wa'azi ku ce mu yi ado mu yi kwalliya wa maza, amma za ka zo ka yi namiji ko kula ka bai zai ba. Wallahi iyayena mata na sani kuna haƙuri akan wannan, amma kar ku daina. Wanda Allah ya jarabe ta da miji mai irin wannan ɗabi'a da irin wannan hali, ki yi haƙuri da shi, ki ta nuna masa ke ɗin ki sauke hakkinki, hakkinsa a kanki, ki huta a wajen Allah, shi kuma ki bashi da kayan hakkinki a kansa. Wata ta ce malam an ce mu yi wanka, an ce mu gyara jiki, an ce mu yi kaza, duka mun yi. Ta ce amma wallahi malam mai gidana yana zuwa mun da yanayin da bana iya tunkararsa. Ta ce malam mutum ya zo maka yana ɗoyi. Ta ce malam idan ya cire hamatarsa sai ka ji kamar wata daddawa aka kwanci. Ta ce malam ka kai masa ruwa ban ɗaki, ka yi kai ya wanka, ba zai yi ba. Wannan wa'azin fa maza ba sa son sa. Wata ta ce mai gidana ya zo ya cire safarsa a falo, wallahi ba ma iya zama a falon, safar kafa ta takalmi in ya cire ta falon bai zai zaune ba, yadda ka san wata jaba ce ta mutu aka kulle ta a leda. Wata ta ce haka nake rikici da shi, zai saka kaya sau 5 6. Ta ce wata rana yana cirewa sai na je na bunka su a bokiti na saka omo. Washe gari da ya tashi ya ce wai ina kayana da na cire jiya? Ta ce yanzu dan Allah nan kayan mai da su zaka yi? Ce kina bani kuɗin omo ne? Ta ce wallahi da ba dan na wanke su ba wallahi su zai maida. Ta ce kunya nake mai gidana ya fita abokanansa su gan shi a cikin wannan yanayi. Na san mata kuna haƙuri, na sani akwai wanda in ya tashi zagi babanki zai kira ya zaga, bai zai ma zage sai kira sunan mahaifinki ya zaga. Akwai wanda mahaifiyarki ba ta da daraja wallahi sai ya zage ta. Na sani a maza akwai su. Ko kwanan nan akwai matar da ta bugo mun waya tana kuka, ta ce malam na gaji da mai gidana. Ta ce malam wallahi malam sani yake ta duka na duka kamar Allah ya aiko shi. Ta ce na yi wa iyaye na magana cewa su taimake ni akan wannan matsala, sun ki, sun ce na yi haƙuri akwai aya. Wata dukan ta yake, wata zagin ta yake, wata kaza ɗin ta yake. Da haka ya ku iyaye na mata, in mun ce ku yi mai kyau, ba wai muna nufin cewa mazajen ku ba sa ainihin wato kulawa da ku, ai ba sa cutar da ku ba ne. A'a, ku ba su nasu hakkin, ku jira naku Allah zai ba ku. Daga cikin kurakuran da mata suke, zan tsaya insha Allah yanzu, akwai taɓa gashin gira. An san gashin gira? To haramun ne aske gashin gira, haramun ne kwaskwarima wa gashin gira. Izalatu sha'aril hajibain ko kuma izalatu ba'dihi.
Akwai wanda suke cire gashin giran gaba ɗaya, ko su je sa almakashi ko wani abu da sauransu su cire shi. Malamai suka ce bi ayyi wasilatin min alhalqi aw alqassi aw istimalati almaddati almuzilati lahu, ko a sa masa wata hoda da take cire gashi. Ba a cire gashin gira, ba a taba gashin gira, sai dai a bashi ya yi tsawo, a shafa masa mai ya kwanta, a sa masa kwalli ko a sa masa abun kwalliya ko jambaki ko gazal, a gyara shi. Amma mace ba a taba gashin gira. Manzo Allah ce la'ana Allahu namisa wal mutanammisa. Wace ce annamisa da almutanammisa? Cikin hadisin da muka kawo, ita ce matar da take taba gashin giranta da wacce take aikin cire gashin gira. Allah ya kawo mu zamanin da yanzu daga cikin kwalliyar da kuke yi kuna zuwa a je a cire muku gashin gira. Haramun, haramun, haramun. Ana iya cire gasussuka na jiki don kyauta da jiki. Kamar yanzu misali, akwai matan da Allah ya jarabe su sai kiga tana yin gemu, to bai kamata ki bar gemu yana fito miki ba, ki cire shi. Asali namiji ne aka sani in ya cire rigarsa kirjinsa a ga gashi, wannan namiji ana iya samu, ko damtsinsa a ga gashi, ko kafafuwansa a ga gashi. Duk macen da Allah ya jarabe ta a jikinta tana fidda gashi, to ya halatta ta je ta rinka aske shi, ta yi abin da ake yi na aske gashi da cire gashi. Ana saka hoda, ana zuwa a yi wannan dilka da ake yi da wannan gyaran jiki na mata wanda ake ana nadewa ana cirewa mace gashin jikinta, wannan ba laifi. To amma kuna ji na? Amma duk inda mace za ta je gyaran jiki, bai halatta ta buɗe al'aurarta ga wata mace ‘yar uwarta ko namiji ba, saboda akwai wacce za ta je a cire gashin jikinta gaba ɗaya har na al'aurarta, kuma ta buɗe al'aurarta wata ta taɓa al'aurarta, wallahi haram ne. Da wata ɗabi'a da mata suke bil munasaba dan na faɗa, akwai matan da suke samun matsala ta buɗuwa, suna ƙaruwa a al'aurarsu, ko ta dalilin haihuwa, ko daɗewa a zaman aure, ko wani yanayi, ko wani ciwo, ko wani yanayi, sai mace ta ƙaru. Ƙaruwar mace mun sani cewa illa ne a gare ta a wajen mijinta, musamman in namijin ya gane. Ƙaruwar mace yakan kashe aurenta. Akwai mazan da suna rabuwa da matansu saboda ta ƙaru. To yanzu mata suna zuwa a rage su, a yi musu ɗinki a gabansu. Bai halatta ki je wajen namiji ya buɗe al'aurar ke miki ɗinki ba, don ba larurar ba ta kai haka ba. Alhamdulillah akwai mata likitoci asibitoci masu yi. Jiya ɗin nan wata ta mun fatawa daga wata jiha, na gaya mata ga abin da shari'a ta faɗa, sai ta ce ai malam matan ba su iya ba. Na ce yanzu ke da hankalinki za ki je ki kwanta wani namiji ya buɗe al'aurar ki wai ya miki ɗinki ya rage ki? To ai malam ana yi, ai yanzu abin da aka fi yi ma kenan. Na ce to kun shiga uku. Da haka ina kira ga mata likitoci, ku kuma dan Allah ku koyi wannan sana'ar, ku koyi wannan aikin, ku rufa wa 'yan uwanku mata asiri a gidajensu. An gaya mun sunan wani asibiti, wai akwai wani babban likita namiji, wai shi yafi kowa ƙwarewa da irin wannan. Mata layi suke masa. Duk macen da take so a rage ta sai ta je gurin wannan likita namiji ta yi tsirara. Yanzu wannan larura ce. Da haka ku ji tsoron Allah. Na yadda haihuwa takan ƙara mace ta canja ta. Akwai abincin cika da ake ci, ba ku da ilimi ne. Akwai mayuka da ake shafawa, akwai ruwan zafi da ake amfani da shi ya daidaita mace yadda Allah ya yi ta. Amma da yawan ku ba ku sani ba saboda ba ku bincike akan wannan, wani abu ne na fili ya dame ku, ba na wanda yake baɗini ba. Da haka duk abin da mace za ta je ta yi, kar ta je ta yi abin da za ta faɗa fushin Allah. Akwai matan da suke zuwa kitso a kasuwa, inyamurai maza ke musu kitso a wasu birane. Mun san biranen, mun san kasuwannin.
Mace da mutuncinta ta je ta buɗe kanta, wai inyamuri ya buɗe shagon kitso, ba shagon aski ba fa, shagon kitso. Wallahi haram ne. Kai, kina mace musulma ko ƴar uwarki mace musulma bai kafira mace ce ƴar uwarki mace, amma kafira bai halatta daga gashinki ba, ballantana ki je ki ba da kanki wa inyamuri. Akwai gidajen lalle, gidajen ƙunshi da yau ana budewa a birane da ƙauyuka, sai ku je ku tarar da masu kunshin nan maza ne. Ku matan musulmi ne, ku ji tsoron Allah. Haram ne, bai halatta mace ta miƙa kafarta wani ƙato balagagge namiji wai yana mata ƙunshi ba. Kitso namiji, ƙunshi namiji. Akramaka Allah, hatta gyaran jikin nan da kaji ana yi ko yanzu ana yayin in yarinya budurwa za a aure da ita sai a kai ta gidan gyaran jiki. Wallahi akwai gidajen da maza ne suke yi. Kun cuci mutane, wallahi ba ku kyauta ba. Yanzu baki da hankali, za a yi auren ki, za ki zuwa ki je gaban namiji, namiji ya kwabe jikinki waje ya gyara miki jiki, wai za ki yi amarci? Haba da Allah. Ko asibiti da aka ce ku je larura ce, saboda ba mace likita. Da haka ki sani, ki kwana da saninki, duk yadda ta je ta ba da jikinta namiji ya taba wai zai mata kitso ko zai sa mata lalle. Mala, akwai wani kunshin da ake a nan suke sa a ƙirji, ƙunshi fa a nan a kafada, ko tatu. Kuma wallahi malam, gidan kunshin masu yin wannan abun maza ne. Akwai hoton da wata ɗaliba ta turo mun, ta je wani wa'azi na makamancin wannan, sai ga wata yarinya budurwa ta kwaɓe kayanta, kurin breziya ta saka a nan gurin, sai ɗan fan ta saka. Wallahi ga namiji a tsaye a kanta yana gyara mata gashi, yana shashafa mata, wai ana mata gyaran jiki. Waye wannan? Amarya ce, jibi za a kai ta. Kin cuci mijinki, kin cuci mijinki. Ba ƙauya kawai, ƴar ƙauye, ba ki da kishi. Matan sahabbai bacci a suka yi, muna zaune ko maza muka ji ɗuriyarsu sai mu lulluɓe jikinmu gaba ɗaya. Ke kuma hajiya kina zaune, wai saurayi wai zo ɗauki yarinya wai zai kai ta gidan gyaran jiki, ya je a gabansa ana gyara amaryarsa jiki saboda ba ki da kishi. Shekara 20 kina yi mata tarbiyya, wani ya je ya lalata mata tarbiyya. Duka wannan yana da alaka da zina da kwalliya, hatta yankan farce. Akwai wai yau inda mata suke zuwa wai namiji wai yanke mata farce, ya gyara ya gyara ya gyara, ya mata kitso, ya yi mata wankin gashi. Wannan jama'a suna nan barkate da birni da ƙauye. Kawai mutum a cikin unguwa sai ya je ya buɗe wai gidan kitso, wai gidan gyaran jiki. Wallahi malam, idan ka ji zaka samu samari ne balagaggu, an yi magana a ce ai ya karanta ne. Allah ya ba ku ikon gyarawa, Allah kyauta halinku. Daga ƙarshe zan dakata anan saboda nasa akwai tambayoyi da yanayin sallah. Abinda na faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ne na kuskure Allah Ubangiji ya yafi mana. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan faɗa dangane da kwalliyar mata a musulunci, da wanda ya halatta da wanda bai halatta ba. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.